A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Yau muna 30 ga watan 10, 2022. Abinda yasa na faɗi kwanan watan dan in ɗan haƙurƙurtar da mutane masu kira sun ji wayoyi a kashe. Wannan ya samo asali sakamakon wasu maulidanmu da muke guda uku suka zo kuma a jere. Saboda haka sai a ɗan yi haƙuri, da zarar mun kammala zan buɗe layi insha Allah, za a ci gaba da kira a lokacin da muka sa ƙarfe 2 zuwa 4, sai kuma ƙarfe 10 zuwa 12 insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kamar yadda aka saba na dare agogon Najeriya. Yau muna ɗauke da bayani akan mafarkin yin tafiya, yin balaguro daga wani gari zuwa wani gari. Da yawa akan yi wannan mafarkin. To gaskiya mafarki ne na alheri galibinsa. Galibinsa mafarki ne na alkhairi, ana son sa. Domin wato dunƙulalliyar ma'ana da suka bawa mafarkin yin balaguro shine tagayyurun fil ahwali, wato sauyawar yanayi ne. Wato rayuwa zata sauya, gagarumin sauyi ne cikin rayuwa, rayuwa zata shiga next level kamar yadda suke faɗa, zata shiga mataki na gaba. Ibnu Sirin ya ce wato yin tafiya ma'ana ciruwa ne daga wani hali to another, zuwa wani hali. Saboda haka har ila yau yin shirin tafiyar ko kaga mutane suna maka bankwana zaka tafi, wannan yana nuna zaka shiga wani mataki na gaba, zaka sauya daga matakin da kake zuwa mataki na gaba. Har ila yau mafarkin tafiya yakan yi nuni a bisa sanin halayen mutane. Sanin halayen mutane, zaka yi ilimi ka ƙara sanin mutane. Kamar yadda wanda yake talaka yayi mafarkin tafiya, bushara ce ta samun wadata da bankwana da rayuwar ƙaranci da ƙaƙani-kayi. Saboda haka wannan duka na daga cikin alkhairan mafarkin tafiya, kuma an sami ittifaƙi da tsakanin malaman fassara akan wannan abunda Ibnu Sirina ɗin ya faɗa rahimahullah. Saboda haka tafiya kuma takan yi nuni a bisa sa'ayi, wato kai kawo, faɗi tashi wajen cimma manufa, domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta a cikin hadisi, ya ce as-safaru qit'atun min al-azabi, wato tafiya yankin azaba ce, saboda ana shan kai kawo da wahala. Saboda haka wanda duk yaga yayi mafarki yana tafiya a hanya mai wahala, to wato zaka yi tafiya da wasu mutane ne wanda suke da ɗabi'u da yanayiyyika wanda suke na musamman, wanda kai baka saba da irin wannan yanayin ba. Amma idan kaga kayi tafiya ta hanya sassauƙa lafiyayya, to wannan yana nuni zaka abuci mutane masu kyakkyawar ɗabi'a a cikin wato tafiyar ka. Saboda haka idan kuma kaga zaka yi tafiya bata yiwu ba, to wannan yakan nuni a bisa cewa za a kawo maka wani project kayi watsi da shi, ka nuna ba ka amince ba, ko zaka yi rashin amince da wani aure, ko kuma wani tunani akan aiki ko akan harka za a kawo maka dai ka ƙi karɓa. Wannan duka yana nuni a bisa wannan. Saboda haka kamar yadda mace mai ciki in tayi mafarki tayi tafiya, to wato yana nuni a bisa nauyin da take ɗauka na wannan ciki, akwai nauyi matuƙa da gaske. Kamar yadda ita ma mai aure yakan nuni a bisa nauyin, in tana da iyali, nauyin kula da family ɗinta. Amma ita mara aure wannan rayuwarta ce zata sauya zuwa mataki na gaba. Ta yiwu ana mata bishara da wato yin aure ne. Ta yiwu ana mata bishara da yin aure. Kamar yadda dawowa daga tafiya, kai mafarki ka dawo daga tafiya, shima wannan alheri ne. Yana nuni a bisa ba da wani haƙƙi da yake kanka zaka ba da, ko wani wajibi, wani abu da aka ɗora maka na dole, shima zaka yi shi. Ko kuma wato yayewar damuwa ne da samun ni'ima da tsira daga haɗarurruka, domin mun ji Allah ta'ala yana faɗa fanqalabu bi ni'matin minallahi, sai suka juyo da ni'ima daga Allah, wa fadlin, da falala, lam yamsashum su'un, wani mummuna abu bai same su ba, wattaba'u ridwanallah, suka biye wa yarda Allah, wallahu zu fadlin azim, Allah ma'abocin falala ne mai girma. Based on wannan ayar da ta yi magana dawowa daga tafiya na sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, da su daga yaƙi, to kenan aka nuna maka inƙilabi daga tafiya, kamar ana maka bishara da wayannan abubuwan ne: samun ni'ima, samun falala, wato samun kariya daga Allah da kuma samun yardar Allah. Har ila yau dawowa daga tafiya yakan yi nuni a bisa wato tuba. Mutum zai bar aikata saɓo ya tuba, saboda galibi zaka ji Allah yana cewa la'allahum yarji'una. A gaya musu kaza, a wa'azance su, a yi musu kaza, ko sa dawo daga hanyar saɓo zuwa hanyar shiriya, kamar yadda yakan nuni a bisa wato biyan buƙata, kamar yadda yake nuni a bisa samun istiƙrari a rayuwa, ka samu tabbatuwa, ka sami control a rayuwa, kamar yadda yakan nuni a bisa cewa rayuwarka za ta dawo kan layi. Da kawai haka ala ayyi halin dawowa daga tafiya wato mafarkin alkhairi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.